Mai gida, gashi kuma wallahi ban da ko sisi yanzu, gashi ban sanya aka yi aka kuma ta faɗi.
To yanzu ya za a yi?
Da Allah, abinda nake so, gashi dai Allah ya sa dai a garin nan kake, kaga duk sanda na haɗu da kai sai in baka kawai.
Ba damuwa, kowa ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Na gode.
Ka je kawai.
Na gode. Sannun ku dai masu abinci.
Yau sannu, abinci za baka?
Eh, abinci nake so, sai dai da me da me kuke da shi a nan?
Ina da shinkafa da wake.
A shinkafa da wake da gurasa, gaskiya to gurasar dai na fi so da idan ina matuƙar jin yunwa wallahi. Kuma sai dai bani da ko ƙwandala.
Ka ji ɗan renin hankali, a baka da kuɗin ne har kake tambayar me muke da shi? Ka ji ɗan renin hankali. Amma wallahi ka cika ɗan renin hankali, kina ji lan.
Wallahi daga tafiya nake yanzu yanzu nan, sauka na a garin nan kenan, ban da ko ƙwandala. Wallahi zuwa na ma kenan.
To aka ce ma abincin kyauta muke muna sayarwa?
Hajiya, na san ba kyauta kuke sayarwa ba, amma ai.
Wanne kake so?
Gurasa nake so.
Ke yanzu dan baki da hankali ɗiban abincin zaki ki zuba gardi kamar wannan ki zuba mai abinci?
To ya za a yi, bayi da kuɗi ne fa, shi yasa inda yana da kuɗi ai zai cire ya siya ko?
Na gode.
Dama ta saba.
Na gode.
Kin saba dama. In jari ya karye kuma sai ki nema. Kin ga mayunwacin nan har ya cinye.
Dama yunwa ce ta koro shi. Ƙartin banza, a nemi sana'a ba za a iya ba sai dai yawon maula.
Wallahi. Wani irin ba daɗi?
To gashi. Na gode. Na gode.
Ai zuciya dai a nemo kuɗi, katon banza a zuwa saya.
Allah, a ɗan samari, da Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Inda ko kake ganin inda zan je in ɗan samu aiki haka da Allah, kowanne irin aiki ne zan yi in dai zan abu ne.
Gaskiya ni dai bana aikin ƙarfi, iyakaci in ci in kwanta in sha shi na sani. Tsakani ga Allah, saboda ni gaskiya babana mai kuɗi ne a garin nan. Gaskiya shi yasa Allah bana aikin ƙarfi, ban sani ba wallahi.
Na gode.
Baki ɗaya ka ɓuya. Barka da zuwa, barka.
Yauwa, barka dai.
Barka da zuwa. Barka.
Allah, tambaya nake yi.
Tambayar mece ce da kai, bawan Allah?
Wai ko da Allah akwai inda zan ɗan, ni baƙo ne a garin nan, inda zan ɗan samu aiki haka, ko da aikin ƙarfi ne. To zan yi shi.
Abokina, ya aka yi to?
Eh to.
Ya kamata a ce ka nuna mai gidan Alhaji mai kuɗi, don kuwa shine mai inda yake masaukin baƙi, shine mai saukan baƙi.
Da Allah ku, da Allah a taimaka, zan so hakan ku da Allah. A ku yi sauri ku nuna min gidan da sauri ku, domin kar wani ya riga ni da Allah. Saboda na matsu da son aikin nan.
A'a, saurin me kake haka bawan Allah? Ai idan da rabonka za ka samu.
Haka ne, amma ƙara a nuna min da saurin da.
To shikenan, da Allah kwatanta mai.
Yawwa. Kaga abokina, idan kai haka, kai haka, hanyar da kai haka, gidan na nan.
To na gode.
Yawwa.
Ya barka da ya gari ya aiki. Da Allah tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
A wani mutum haka ana ce mar Alhaji Mai Kuɗi.
Da lafiya kake neman Alhaji Mai Kuɗi?
Lafiya lau, na ji an ce na raba aiki ne ga baki, to sai nake.
Kake ce bako ne kai a garin?
Eh wallahi, sauka ta kenan ma yanzu.
Ai ni ne Alhaji Mai Kuɗi.
Kai ne Alhaji Mai Kuɗi?
Ni ne.
A to ka ce ta ma ta yanke saka.
A ba matsala, in dai wannan batun aiki ne ka samu.
To na ji daɗi ƙwarai da gaske.
A in dai aiki ne ka samu, ba ka da matsala.
Na gode, na gode ƙwarai da gaske.
Amma ala bako ne dama.
Zuwa na garin nan kenan.
Ba ka da matsala.
Na gode.
Usman! Ko baya gidan nan ne? Usman! Zo mana! Ko ba ka gidan ne? Lafiya. Wani ba kuwa ƙara samu. Ina Mubarak?
Wallahi na yi dandali na dawo amma ban gan shi ba, sai ko iya shagon na.
To duba shagon yana nan ka haɗa su. Shi ma aiki za a bashi. Je ka.
Na gode fa.
Allah ya taimaka.
Mubarak! Mubarak!
Usman ne?
Eh, ni ne.
To lafiya?
Wai Alhaji ne aiko ni, ya ce wanka maka wannan, wai za ka ɗan aiki shi.
Waye wannan?
Eh, Alhaji iya gona ce duk wanda ke haɗa ka da shi.
To je ka, je ka. Shi alhajin nan da kwashe-kwashe ma aiki ni bai ma gama isa ta ba, kuma ya kama ya ɗebo mana wani. Yanzu ina kuka baro alhajin?
Yana can gona ƙofar gidansa, ɗan can baya gaba haka.
To shi kenan, mu je in ji daga bakinsa don ni ma kaina. To ya za a yi? Ba a ƙin ta mutum dai, bari mu je. Alhaji! Usman ya zo ya same ni. Ya ce wa kai ka turo wannan bawan Allah.
Eh, ni na turo shi.
To shi ma aikin zai yi?
Aiki zai yi.
To Alhaji kuma ka ga
Aikin dawan nan da za a fara gobe, ku je ku fara tare da shi.
Alhaji na gani ma aikin ba zai ishe ni ba.
To ai a haka ka zo, kai ma da ba a karɓar bakin aka karɓe ka? Aikin ka konawa.
Alhaji ni ma ba zai ishe ni ba.
To ai a haka ka zo, aikin ka konawa.
Ko ka tsaya mana a baya kai da ka ɗaukaka aiki kuma yakan ce za ka wuce gaba, ka riƙe min wata kan. Kai wannan jakar sai ka ce rai do Allah do Allah ni a duniya.
Kayana ne a cikin mala.
A ba shi Alhaji wanda ya kwashe kwashe irin nan. Shigo. To, kaga dai yanzu tunda ka zo a nan ne gurin ajiyar kayanka.
Ta.
Sannan kuma nan za ka ringa zama kana kwanciya, nan ɓangare na ne.
Ta.
Dan Allah ni a riƙe mana saboda Alhaji ya haɗa mu da wasu kwanaki an mun sace-sace. Shi sa za a ganni kamar ina faɗa dan ni a duniya ba na son zama da ɓarawo.
Gaskiya ne Allah ya za a kiyaye.
Kawai ka riƙa zama nan ne gurin zaman ka.
Na gode. Bismillahir rahmanir rahim. Kai, amma fa na kwaso rana, na kwaso hanya. Bawan Allah ya aikin sannu ba.
Yawwa, kai ma sannu.
Ya aikin?
Lafiya.
Kai, bawan Allah ai na sha wahala matuƙa kafin in samu gidan Alhajin nan. Gashi ne sa'a kuma dama an ce shi yake raba wa mutane aiki. Gashi kuma na samu aiki har ya haɗa ni da kai. Gaskiya na ji daɗin hakan sosai wallahi.
Tun shekaran jiya yake gaya mini yake cewa akwai wasu bakin ma'aikata da yake nema su zo To ba su zo ba.
Ok, to.
To amma mutanen wasu gari a wani ƙauye can yamma da gari ana ce ma Kulkul.
Ok, ina jin ka.
Suka zo suna muka ke aiki da su, na sai garin kwaki na, ina gaya ma kofi ɗaya.
Eh.
Sai na ajiye garin kwaki na, kaga nan?
Eh.
Nan inda ga nan?
Eh.
Haka na ajiye garin kwakin nan, amma kafin je in dawo.
Eh.
Babu garin kwakin.
Allah dai ya rufa asiri. Gaskiya ban ji daɗi. Haka mutane suke wannan halayyar yanzu ai. To ni dai dan uwa suna na Bukar. Kaga yanzu mun riga mun zama abokai. Kai kuma me sunanka?
To, ni dai in dai zaka riƙe min amana bana da matsala, suna na Mubarak, amana da alƙawari. Don ka gani na daɗe ina aikin nan, na san komai da komai, amma rashin riƙe alƙawari ko ka ha'ince ni.
Eh.
To duk yadda zan yi zan ga Alhaji zan yi don in ga Alhaji ya kore ka.
Don Allah ya yarda babu matsala don ta wannan ɓangaren. Allah ya yarda.
To babu matsala.
Zan kiyaye, na gode.
Kana daga wannan ƙauye kake?
Wallahi daga ƙauyen Magamu nake, Magani.
Kai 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 kai, Magami.
Tun daga can Magamu nake. Sai na ebo tafiya ai.
Ni ba kaga ina ƙauyen Kwarin Tudu. Kwarin Tudu na can inda ake dankalin nan.
A ai ina jin labarin gurin ne.
In dai dankali ne kake neman shi a wannan yanki, wannan lardi.
Sai dai a je can.
To in ka je Kwarin Tudu ka same ka gama.
Gaskiya ne.
In ya
To ni zan ɗan kwanta da ɗan huta zuwa. Ka san mun ɗebo gajiya, dole ya da ɗan hutu Mubarak. Kafin jimawa mu fita ka kewaya da ni garin. Na gode fa.
Ai ba haska ba ne.
Alhaji da kwashe-kwashe, ka ɗebo mutum aiki, gashi ma mutum tun kama a je magana aiki har yau ya kama bacci. Eh, bacci. Wanda ganin alamu ba zai iya wani aikin kirki ba. Ni ma kaina aikin da nake ba isa ta yi ba, ga ina son kuɗi kuma ga ma zan yi wannan, amma ka iya zo je tai in yi wancan ai ba ta yi zan ba, in na aikin zan cewa da ni kaɗai.
Sannu da zuwa.
Yawwa, to ya garin?
Lafiya ƙalau.
Ya su gwaggwas?
Lafiyan su ƙalau.
Jiya da daddare na je dandali ban gan ki ba.
Ba na jin daɗi ne, shine na dawo gida da wuri na zo na kwanta.
Aha, ai ban sani ba ne da tun jiya na zo dubiya, to yanzu ya jikin naki?
Da sauƙi.
Aha, yanzu ki ɗan shiga gida, ni yanzu zan shiga jeji zan yi miki dabaru irin namu.
Ki ɗan sha ko za ki samu sauƙi fiye da yanzu.
A'a, ki shiga gida kawai, ni bari in je.
Salamu alaikum. Hajiya Ummi mai abincin yan gayu. Eh, ba dama dole ne ga ya zo gurin abinci, ai wace ta fito da shi. To yanzu ya za akwai abincin ko? Akwai abincin ko Ummi? To ai kika bani ai zan haɗa an baki.
Na baya ma ka san baka bayar ba.
Hansatu, ki sa baki ta bani, zan ba ta, kin ga na zo da sabon aboki. Ba yanzu kin goyi da bayan saboda ita yar ki ce mace? To shi ke kin ga sabon aboki na. Kai me kake son a baka? Shinkafa ko gurasa da miya?
Abin da ya kawo ni gurin ta shi ranar nan da na sauka a garin nan ita ce ta taimaka min da abincin da na ci.
Haka ake da gaya ba, kan ya aikin garas. Ai Allah, ba wa da
Ya manta.
Ba haka ake.
Lafiya oga, ne. Madalla ne oga, sau sau. Wai ka san me yake faruwa a can kawai? Eh, na je na samu wani gaye bako ne ma ina tunanin a garin kawai ya zo. Wajen yarinyar Iliya kawai na gan Iliya na kawai oga.
Kai, wani Iliya? Kai,
Iliya na kawai na gan sa.
Wannan yaron dan gidan mai unguwa da ya kalli yarinyar nan mai mai.
Kai kwakule mai ido akai.
To haka da haka wannan shi ma. Kai Iliya, ka san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Wani ɗan kuito ne ya shi ne wai zai je ya tsaya wai yana hira da budurwarka.
Ye.
Eh mana.
Duk faɗin garin nan an samu wanda ma zai je kai tsaye magana da Ummi.
To yanzu nan ne ma abin da bago yake tela min kenan.
Mu je.
Zo mu je. Madalla.